Garur. Allah ya ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Allah ya ce kar ku bari shedan mai ruɗarwa ya ruɗe ku. Mun yi takaitaccen bayani game da tarko hanyar ruɗi da duniya take ruɗar waɗansu daga cikin bayin Allah, da kuma hanya da shedan yake ruɗar waɗansu daga cikin bayin Allah. Allah ya ce shedan maƙiyinku ne mabayyani, ma'ana maƙiyinku ne na gaske, fattakizuhu aduwa. Allah ce to ku riƙe shi abokin gaba da gaske. Innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ya ce iyaka yana kirar jama'arsa ne don kawai su zama 'yan wuta, da'awarsa zuwa wuta ne. Duk wanda ya amsa mishi, Annabi ya ce wuta zai jefa shi. Allah ya tsare mu. To yau za mu tashi a farkon aya ta 9. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu alladhi arsala riyaha, Allah shine yake turo da iska, fatuthiru sahaban. Wannan iskan, Allah ce sai ta je ta motsa girgije, ta kada hadiri. Fasuqnahu ila baladin mayyitin. Allah ya ce wannan hadiri sai mu kaɗo shi, mu koro shi zuwa ga gari da yake matacce, ƙasa da take matacciya, waje da yake bushashe. Allah ya ce fa ahyayna bihil arda ba'da mautiha. To sai mu rayar da wannan ƙasan bayan mutuwarta. Allah ya ce da wannan ruwa da muka zubar a wannan wajen. Jama'a, mun fahimta? Yadda muke zaune yanzu a daidai wannan lokaci, inda za ka je ka shuke gonarka, to ƙarshe ka yi asarar irinka, saboda ƙasar a ƙeƙashe take, a bushe take, a mace take. Idan Allah ya tashi rayar da ita, sai ya saukar da ruwa. Ruwa yana taɓa ƙasa sai ta farfaɗo. Ruwa yana zuba a kanta sai ta farfado. Fa ahyayna bihil arda ba'da mautiha. Allah ya ce sai mu rayar da ƙasa da wannan ruwa da muka saukar daga sama bayan mutuwarta. Allah ya ce kadhalika nushur. Allah ya ce to haka ta da ku zai kasance baki ɗaya. Ba za a yi tashin alkiyama ba? Allah ya ce yadda ka ga ƙasa ta bushe, idan yanzu ka je ka shuka amfaninka ba zai fito ba. Idan aka saukar da ruwa, Allah ya ce ruwan na dukan ƙasa, ƙasan sai ta farfado. Yanzu duk iri da yake cikinta sai ya taso. Allah ya ce haka zan tada ku ranar tashin alkiyama. Allah ya ce haka zan tada ku. Kaga dai magana yana ta maimaituwa akan maganan tashi. Magana yana ta maimaituwa akan maganan tashi. Malam, wallahi Allah ya mana gata kuma ya ba mu dama. Yau rayuwar da muke cikin nan dama ce ko ba dama ba ce? Wadda yanzu aka je aka bisne shi a kabari, shi nashi ta ƙare, kawai zai jira hisabi ne da sakamakon aikin da ya yi. Amma kai kana da dama yau, duk saɓon Allahnka kana da dama yau duk ka tuba. In ka tuba kuma Allah zai yafe ma. Dama ce ko ba dama ba ce?
ومن سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wa man yaksib khati'atan aw ithman, duk wanda ya je ya aikata wani mummunan aiki ko ya aikata sabon Allah, thumma yastaghfirillaha, sannan sai ya nemi gafaran Allah, yajidillah gafurar rahima. Allah ya ce zai haɗu da Allah ya yafe komai da komai. Dama ce. Kaga waɗannan ayoyi da muke karantawa dama ce. Allah ya ce yadda kaga ka fahimci yadda ruwan sama yake rayar da ƙasa, idan Allah ya zubar da ruwa a bayan ƙasa, Allah ya ce to haka kuma duk za a tada ku ranar alkiyama. Za a tashi ko ba za a tashi ba? Shi yasa a suratul Fussilat ya ce wa min ayatihi.
آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, dalilai da suke nuna Allah shine Allah, shi ya cancanta a bauta mishi shi kadai ba abokin tarayya. Annaka taral arda khashi'atan, Allah ya ce kakan ga ƙasa ta bushe ta ƙeƙashe. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar da ruwa akan wannan ƙasar, ihtazzat, Allah ce sai ta ɗan motsa, wa rabat, Allah ce sai kaga tana kumbura, ta yi rai kenan, ta farfado. Fa'iza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar da ruwa akan wannan ƙasan, ihtazzat, Allah ce ƙasar sai ta motsa, sai kaga tana tsatsagewa, tana fashewa, wa rabat, tana kumbura. Allah ce innal ladhi ahyaha, wadda ya rayar da wannan ƙasar ta farfado, la muhyil mauta, Allah ce wallahi zai rayar da matattu. Zai iya ko ba zai iya ba? Innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Fa idza anzalna alaiha alma'a hatazzat wa rabat. A suratul Hajj ya ce wa ambatat min kulli zawjin bahij. Allah ce muna saukar da ruwa a bayan ƙasa, sai kaga tana motsawa, wajen motsawan ne zaka ga tana tsatsagewa. Wa rabat, Allah ce ta kumbura. Wa ambatat min kulli zaujin bahij, Allah ce sai kaga tana fitar da dukkan nau'in shuke-shuke masu ban sha'awa. To Allah yana da tabbatar mana da cewa akwai tashi, akwai tashi, za mu kwanta, za mu tashi. Allah ya ce kazalikan nushur, Allah ya ce kamar haka Allah zai ta da bayi baki ɗayansu a ranar alkiyama. Ka san ko jarrabawa ne aka ce maka akwai jarrabawa gobe, ai gaya maka ake ka shirya. To Allah ya ce za a tashi. To labarin za a tashi labari ne kawai mu ji mu wuce? Ai labari ne mu shirya. Malam, wallahi ka shirya mu haɗuwa da Allah, ka shirya mu haɗuwa da Allah. Kar ka yi jinkiri, kar ka ɓata lokaci, ka yi shirin haɗuwa da Allah, ka yi shirin haɗuwa da Allah. Za a haɗu ko ba da a haɗu ba? Za a haɗu. Ka yi shiri na haɗuwa da Allah. Yana daga cikin shiri da za ka yi na haɗuwa da Allah shine, malam, kar ka manta dalilin da ya sa Allah ya halicce ka. Kar ka manta dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Kar ka dinga manta wannan dalilin da ya sa kai wani Allah ya halicce ka, ya ƙirƙiri halittar ka, ya samar da kai, shine don ka kaɗaita shi da bauta, shi kaɗai ba abokin tarayya. To a rayuwarka in kana ƙoƙarin shirin haɗuwa da shi, to wannan manufan ta zama ita ce lamba ta ɗaya a rayuwarka. Kar ka yi wasa da addini. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita Allah da bauta, don ka kaɗaita Allah da bauta. Allah kaɗai ake bautawa. Wa haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin Allah akan bayi shine bayi su bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da sun yi tarayya da shi da komai ba. Ka bauta ma Allah shi kaɗai, kar ka haɗa Allah da wani wajen bauta. Ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa manzanni, ba a bautan shehunai, ba a bautan waliyai. Allah kadai ake bautawa. Duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, har da su sayyidina Abubakar da Umar, har da kowane waliyi da shehi ko ban da shi. Duk inda ka ji an ce ya ayyuhan nasu, kowane waliyi, kowane shehi ya shiga. To ba a bauta ma kowa in ba Allah ba. Tawakkalinka, Ka rataya zuciyarka zuwa ga Allah shi kaɗai. Shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa, shi ne abin dogaro. Domin tawakkali bauta ne, juyar da shi ma wani Allah tarayya ne ma Allah. Jama'a, muna ji? Tsoronka, fatanka, tsammaninka duka ibada ne. Karka juyar da su ma wani koma bayan Allah. Duk sharrin mutum, ba abin da zai kulla ya ci maka in ba da izinin Allah ba. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana.
يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Duk abin da za a shirya, Allah ya ce ba zai same ka ba sai abin da Allah ya nufi cewa zai same ka, domin Allah shine majibancinka. To tsoronka da fatanka da tsammaninka duka su koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, domin dukansu ibada ne. Jama'a, muna ji? Kaɗaita Allah da bauta, ka riƙe tauhidinka, ka riƙe imaninka. Imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Annabi ya ce imani yana tsufa yadda riga take tsufa. Annabi ya ce ku dinga jaddada imaninku. Jama'a, mun fahimta? Ka tsaya akan turba ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai, kar ka bauɗe. Annabi ya ce iyakar jama'ar da za su tsira a ranar alkiyama su ne wadda suka tsaya a kan abin da na tsaya a kai yau ni da sahabbaina. Jama'a, mun fahimta? Karka kauce ma wannan hanya. Wannan ya zama shine manhajinka. Ka dage da ibada, ka dage da ibada. Duk farilla da Allah ya ɗora a kanka, ka tsaya ka tabbatar ka sauke wannan wajibi da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora a kanka. Ka dage da aikata sunnoni da mustahabbai. Duka wannan dabara ne, shiri ne na haɗuwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka kyautata mu'amalarka da bayin Allah. Annabi ya ce innama bu'ithu li'utammima makarimal akhlaq. An aiko ni ne na cikita kyawawan ɗabi'u. Kar ka zam mai munanan ɗabi'u, kar ka zam mai munanan halaye. Wajen alaƙa da mutane, mafi tsadan abin da za ka kiyaye a wajen alaƙa da mutane shine hakkokin mutane da yake tsakaninka da su. Hakkokin mutane, hakkokin mutane da yake tsakaninka da su. Wani zai sayi kayan shan ruwa ya ajiye, a zo a sha ruwa, sai ka samu kuma leburorinsa bai biya su hakkinsu ba. Kaga ai ya buɗe ƙofa ta can, ya rufe ta can. A wajen mu'amala da mutane, abu na farko da za ka tsare shine hakkokin mutane a kanka. A cikin mutane, wadda ya fi kowa hakki a kanka shine uwa da uba. Ka kyautata ma iyayenka iyakan kyautatawa, ka kyautata ma iyayenka iyakan kyautatawa, kuma ka yi haƙuri da su kan duk abin da za ka fuskanta na musgunawa daga wajensu. Duk yadda za su musguna maka, ka musguna musu sama da haka, sun yi haƙuri. Fala taqul lahuma uffin. Allah ce kar ka yadda ka yi mita wa iyayenka. Ka kula da iyayenka, ka kyautata ma iyayenka, ka girmama iyayenka, ka tsare kima da darajar iyayenka, kuma ka yi haƙuri da iyayenka. Duk wadda za ka zauna da shi a duniya, in dai ɗan adam ne, hakkinsa a kanka bai kai na iyayenka ba. Jama'a, mun ji? Ka kiyaye hakkin matanka, ka kiyaye hakkin 'ya'yanka, don duka Allah zai tambaye ka akan su ranar alkiyama. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mai gida mai kiwo ne akan iyalan gidansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma shi abin tambaya ne ranar alkiyama akan wannan kiwo da aka bashi. Ka tsare abubuwan da suka shafi hakkoki, leburorinka ka biya su kafin guminsu ya bushe. Ma'aikatan da suke ƙasanka ka biya su hakkokinsu, makwabtanka ka ba su hakkokinsu. Wajen mu'amala da mutane, mafi girman abin da za ka tsare shine hakkin waɗanda suke da hakki a kanka. Kar ka bar wadda yake da hakki a kanka ya ja maka Allah ya isa.
Jama'a, mun fahimta? Ka tsare hakkoki na bayin Allah da yake kanka, ko baka amfanar da su ba, karka cutar da su. Mafi munin abinda za ka je gaban Allah da shi kuma abun ya cutar da kai shine hakkin mutane da ka je da shi. Ka zalunci wancan, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wancan, ka walakanta wancan, ka tozarta wancan, ka saci kayan wancan, ka zub da jinin wancan. Wannan matsala ce da za ta hana ka sakat a ranar alkiyama. Sannan duk ayyukan alkhairinka da su za a ɗauka a biya waɗannan miyagun ayyuka. Jama'a, mun fahimta? Ka yi ƙoƙari, musamman ɗalibin ilimi, kana ustazu, duk wadda za ka yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala bisa course naka na addini, domin ai kowa da kiwon da ya karɓe shi. Kai abin da ka sani mutunci da daraja da sanin ya kamata, in mutum ya maka rashin kirki, kai ka mishi irin course ɗin da kai ka iya. Idan ka mishi irin nashi, to ya ƙware ka, domin yanzu karatunsa ne ya ci, ba karatunka ba. Mu shirya mu haɗuwa da Allah. Haɗuwa da Allah babban abu ne. Ran da za a tsaida mutum a gaban Allah ba ƙaramar magana ba ce. Lokacin da za a share waje, a ce a yi sahu, a yi hisabi, a wannan lokacin ne fa annabawa suke cewa nafsi nafsi. To ka duba kai lissafin ka yayi ke a wannan lokacin. Saboda ka shiri ake, ka kyautata mu'amalanka da bayin Allah, ka kyautata alaƙarka da bayin Allah, ka riƙe Alƙur'ani da kyau, ka riƙe istighfari da kyau, ka riƙe tuntuntuni game da mutuwa da abin da za ka taras bayan mutuwa. Wannan duka na daga cikin shiri wajen haɗuwa da Allah. Allah ya sa haɗuwan nan ya zama za mu haɗu ne a fiska na haske. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira.
ناظرة إلى ربها ناظرة.
Allah ya ce waɗansu fiskokin a ranar alkiyama suna sheƙi, suna haske. Allah ya ce saboda za su ga Allah. Allah ya sa mu ne. Allah ya yafe mana laifuffukan mu. To sai Allah ya ce:
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Allah ya ce man kana yuridul izzata, duk wanda yake neman ɗaukaka, ya yi daraja, ya zama wani, falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce to ɗaukaka da daraja da izza ta Allah ce baki ɗayansa. Kenan ba za ka je gun mamanka ka samu ba, ba za ka je gun mai gidanka ka samu ba, ba za ka je ofis ka samu ba. A ina ake samu? Wajen da'a ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man kana yuridul izzata, Allah ya ce duk wanda yake son ɗaukaka, ya yi daraja, ya yi kima, ya yi mutunci, falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce to ɗaukaka ta Allah ce shi kaɗansa, banda shi ba wanda ya isa ya baka. Jama'a, mun fahimta? Waɗansu sun riƙi waɗansu abubuwa, wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ce sun riƙi waɗansu abubuwa, abubuwan bauta koma bayan Allah, wai don su samu izza. Allah ce kalla, Allah ce ba za ta samu ba, ba za ta samu ba. Munafukai suka je suka yi ta ƙulle-ƙullensu, suka yi ta haɗa kai da arna, suka yi ta kai kawo wajen cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da musulunci. Allah ce alladhina yattakiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin.
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Alladhina yattakiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ce waɗanda suke rikan kafirai a matsayin majibantansu, masoyansu, mataimakansu, min dunil mu'minin, koma bayan mu'minan yan uwansu. Allah ce ayabtaguna indahumul izza. Allah ce izza suke nema a wajen kafirai Ya sa suka riƙe su majibantansu, suka bar muminai yan uwansu. Fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ce to izza ta Allah ce baki ɗaya. Arne ba zai taɓa baka izza ba, ba za ka taɓa samun izza ba. Shi yasa da yawa waɗanda sukan yaudaru da irin waɗannan damammaki, sai su ga waɗannan damammaki kamar suna samar da izza, sai a yi ta binsa a baya ana yallaɓoi, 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 yallaɓoi. In yayi magana a yi shiru. Shi ya ɗauka shi ne yallaɓoi ɗin, bai san kujeran da yake kai ne yallaɓoi ɗin ba. Sai ran da bayi kan kujeran sai ya gane ashe yallaɓoi ɗin da ake gaya mishi kujerar ce. Jama'a, mun fahimta? Idan ba Allah ne ya baka izza ba, ba ta inda za ka bi ka samu izza, ba zai yiwu ba. Shi yasa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya taɓa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙuluna la in raja'ana ila almadinati.
إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Ya kuluna, Allah ya ce suna cewa la in raja'ana ila almadinati, idan mun dawo Madina, an je wani yaƙi ne ana dawowa, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, mai izza na Madina zai cire kaskantaccen Madina. Shi yana jin su ne masu izza. Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda su ne baki a Madina, su ne kaskantattu a Madina. Sai da aka wayi gari mafi ƙarancin musulmi a Madina ya fi shi izza a Madina. Izza ba ana samun ta ba ne don kai ɗan gari. In ka ji wane yana cewa wane ba ɗan gari ba ne, ba ƙauye ne. Me kai domin ci gaban garin shine abin lissafi. Me kai don ci gaban ƙasan? Jama'a, mun fahimta? Wayewa shine sanin al'ummarka da ƙimar al'ummarka da addininka da hidima wa al'ummarka da addininka. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Allah ya ce wannan munafikin bai sani ba, izza ta Allah ce, izza ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, izza ta mu'minai ne waɗanda suka yi imani. Allah ya ce walakinnal munafiqina la ya'lamun. Allah ya ce munafukai ba su san haka ba. Ƙarshe iya waɗanda suka yi izzar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minai. Dama Allah ce tashi ce gaba ɗaya, shi yasa yu izzu man yasha'u wa yudhillu man yasha. Jama'a, mun fahimta? Don kar ka ɗauka akwai wata hanya da zaka bi ka je ka samu izza. A'a, sai ka gama duk abin da zaka yi, sai ka zama yaron gidan ƙasƙantattun cikin mutane, sai ka zama yaron gidan ƙasƙantattun cikin mutane. Izza ana neman ta ne a wajen Allah. Baka ga bokayen Fir'auna ba kafin su musulunta, da suka zo jefa kayan tsafe-tsafensu, wa qalu bi izzati fir'auna, suka ce da izzar Fir'auna, sai ta tafi a banza. Jama'a, mun fahimta? To izza ta Allah ce, daraja, kima ta Allah ce shi kaɗai. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya kaskantar da shi, ya walakantar da shi, Allah ya ce bai isa ya samu daraja ba ta kowace fuska. Saboda haka ana samun izza ne ta hanyar da'a wa Allah, da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan sahabbai suka samu izza, da wannan waɗanda suka biyo su suka samu izza. Sayyidina Umar yana cewa nahanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, fa idza ibtagaina al izza bi ghairi al islam adallana Allah. Yace mun samu izza ne da musulunci. Yace matuƙar muka ce za mu nemi izza da wani abu wajen musulunci, ya ce kaskantar da mu Allah zai yi. Jama'a, mun fahimta? Haka ne. Matukar izzan ba za ka neme shi abin Allah da manzon Allah ba ne, sai ka gama duk kai matakin da za ka kai.
Kana zaune, wata arniya sai ta kira ka, in ka zo kuma baka isa ka zauna akan kujera ba, sai ka zauna a gabanta, tana magana kana ma. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. To an samu izza? Babu izza. Shi kuma da ya ɗauka wannan layin in ya bi zai samu izza. Idan ka bi Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za ka yi izza. Saboda ka ana samun daraja ne lokacin da ka bi shari'a, ka bi dokokin Allah, ka yi da'a wa Allah, ka yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce man kana yuridul izzata, duk wanda yake buƙatar daraja da ɗaukaka, falillahi izzatu jami'a. Allah ce to izza ta Allah ce gaba ɗayanta. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, zuwa ga Allah kalmomi tsarkakaka suke hauhawa. In kai tilawan Alkur'ani, sama ake yi da shi. In kai tasbihi, sama ake yi da shi. In kai hailala, sama ake yi da shi. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, kalmomi tsarkakaka suna haurawa ne zuwa ga Allah. Allah yana ina? Allah yana sama. Annabi ya tambayi wata baiwa, ce mata, ke Allah yana ina? Ta ce yana sama. Annabi ya ce ku yanta ta, mumina ce. Annabi ya ce yanzu ba za ku amince da ni ba, alhalin ni aminin wadda yake sama ne? Wa kenan? Annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Ku ji tausayin wadda kuke tare da su a ƙasa, wadda yake sama ya ji kankuwa kenan? Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Shi kuma aiki mai kyau shi ke daga waɗannan kalmomi masu kyau zuwa sama. Da yawa cikin malamin tafsiri suka ce wal amalu salihu yarfa'u hudin nan ya'udu ilal kalimi tayyib. Idan mutum yayi tasbihi, yayi tahmidi, yayi tahlili, amma baya sallah, baya azumi, baya zakka, wannan kyawawan kalmomin da su haura sama? To wal amalu salihu yarfa'u, waɗannan kyawawan ayyuka su kuma su suke haurawa da waɗancan kalmomi masu kyau zuwa sama. Domin ka'idar Allah, furuci baya aiki sai da aiki a ƙasa, aiki kuma baya karɓuwa sai da niyya. Shine Allah ya ce lima taquluna ma la taf'alun, don me kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? To ana buƙata in an yi furuci a ga aiki. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wallazina yamkuruna sayyi'ati, lalle waɗanda suke ƙulla munanan makirci don ganin bayan musulunci, don ganin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lahum azabun shadidi. Allah ya ce suna da azaba mai tsanani. Wa makru ulaika huwa yabur. Allah ce makircin irin waɗannan shine yake tafiya a banza don bayi da tasiri. Babu makirci, ba makircin da kafirai ba su yi wa musulunci ba. Jama'a mun fahimta? Shi yasa da yawa da yawa waɗannan ƙungiyoyi da zaka ji a'a a kare ƙananan yara, a'a a kare hakkin ɗan adam, da yawansu faɗa suke da manufofin musulunci. Kawai an fake ne a bayan wani abu, kuma ɓata lokacinsu suke. Ai musulunci tun da kaga su Abu Jahalin sun yi sun bashi, haka da kai ka bashi. Tun da kaga musulunci su Abu Jahalin, su Abu Lahabi sun buga da shi sun bashi, malam ai haka zaka bashi, haka zaka bashi. To ai abun a dinga dubawa ne, yarinya in tana karama bata kai shekara 18 ba, in aka mata aure munafiki. In aka mata aure me kenan? In aka mata aure sai me? In aka mata aure sai me? In bata kai 18 ba aka mata aure sai me? Sai mene? In aka mata aure sai mene? Nana Amina mahaifiyar manzan Allah ta bar duniya tana da shekara 20 rasuwanta, ta rasu shekaranta 20 a duniya. Ta bar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaransa 7 a duniya. A shekara nawa aka mata aure? Ya 13 cikin da aka yi da goyon cikin fa. Jama'a kun gane?
Idan ta rasu tana da shekara 20, jama'a mun fahimta? To a cire wata 9 na ciki, ka yi lissafi shekara nawa ta yi aure? 12. 12. To duk wannan abun da kake gani din ana kakkawo su ne a yaƙi manufofin musulunci. Suna nan da agendas ɗinsu a ajiye, su maganan gado, a'a, a ba wa mace kaso ɗaya, namiji kaso biyu, wannan ai a duba, ai akwai tauye hakkin yara, akwai tauye hakkin me da sauransu. Wanda yake wannan maganan da kai yake yi ko kuma da Allah? Allah ne ya ce a ba da kaso biyu wa namiji, a ba wa mace ɗaya, ko wani malami ne ya faɗa? Allah ne.
يوصيكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Allah ya ce yusikumullahu, Allah na muku wasiya ku musulmai. Yusikumullahu fi auladikum, Allah na muku wasiya game da 'ya'yanku a wajen rabon gado. Lizzakari mithlu hazil unsayaini, kowane namiji a bashi kaso biyun na mace guda ɗaya. Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani. Shikenan, ko ka gane ko baka gane ba, mu mun gane. Kuma ko ka yadda ko baka yadda ba, mu mun yadda, kuma mun san amfanin hakan. Haka ne. Saboda haka suna nan da agendas daban-daban daban-daban daban-daban. Yan uwa, muna tare da su a nan majalisi. Wata ƙungiya ta kiyaye hakkokin yara suka taɓa kawo mun gayyata, zan gabatar da wata lacca, akwai taron da za su yi akan fyaɗe, fyaɗe ma ƙananan yara. To da yake dukkan irin waɗannan dasisa na san su, shi yasa ni ba za ka dinga yawan gani na a irin waɗannan tare-taren abubuwan ba. Idan akwai abin da ya kamata a faɗa wa al'umma, to ina da majalisi zan faɗa, ba sai na je wajen taron ka in faɗa ba. Jama'a mun fahimta? Domin kar a zo a shirya wani abu a ƙasa a zo a ɗora ka a kai. Bayan sun gabatar, yanzu fyaɗe ya yi yawa, kaza kaza kaza, muna so malam a ɗan gabatar mana da jan hankali game da fyaɗe wa ƙananan yara. Duk suka gama bayaninsu, muna tare da 'yan uwa a majalisi a nan. Sai na ce musu, to ni har yanzu a karatuna na gagara bambance zina da fyaɗe, domin duk inda ka ga fyaɗe zina ne. Haka ne ko? Saboda haka inda za a ma mutane wa'azi su daina zina, to da su daina fyaɗe, domin fyaɗe dama zina ne. Na ce to zan yi bayani akan fyaɗe, amma ina so in faɗaɗa bayanin, na ɗauko daga zina sai mu je kuma kan fyaɗe. Wallahi abun ya ce, malam, ba da su yadda ba. To dama ba sun ɓoye wani abu ba ne a ƙasa? Na ce zan ɗauko bayanin daga zina sai mu isa kan fyaɗe. Sai suka ce wallahi, sai ya ce malam, wallahi ba za su yadda ba. Wato kun ga ba za su yadda a yi wa'azi akan zina ba, a yi akan fyaɗe. Kaga ai zina su ba damuwansu ba ne. To shi ma fyaɗen wani abu ne ɓoye behind fyaɗen da suke yi. Musulunci ya yadda da fyaɗe ne? Ai musulunci ba ma yarinyan da aka kama ta aka mata fyaɗe ba, wacce ta yadda ma ta ba da kanta, in ba matarka ba ne ba a yadda ba. To balle kuma a yi mata fyaɗe? Musulunci da ya hana zinan yadda ma, balle na dole? Jama'a mun fahimta? Yanzu wadda addininsa ya koya mishi, matar ko ta yadda, ko ta girme ka a shekaru, ba karamar yarinya ba, ko ta yadda ku yi zinan an hana, ya za a ce kuma ba a koya mishi na dole laifi ba ne? Saboda haka musulmi yana buƙata a zo a mishi wa'azi akan fyaɗe, a mishi lacca akan fyaɗe, abin da addininsa ya nuna mishi yayi. Jama'a mun fahimta? Ai musulunci ba ma fyaɗe ba, ko soyayya ma bai ce a yi dole ba. Jama'a mun fahimta? To duka waɗannan abubuwa ana ɓuya ne da wata manufa ta yaƙan manufofin musulunci. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce walladina yamkuruna sayyi'at, waɗanda suke ƙulla munanan makirci ma addinin musulunci, lahum azabun shadid. Allah ya ce suna da azaba mai tsanani a ranar alkiyama. Wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Allah ya ce suna makirci, Allah na musu martani akan makircinsu.
Kuma makircin su kansu zai koma. Wala yahiqul makaru sayyi'u.
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Allah ya ce duk wani mummunan makirci da za a kulla, Allah ya ce ba zai sauka akan kowa ba sai wadda suka shirya shi, sai wadda suka shirya shi. Saboda haka addinin Musulunci ya ga ƙalubale daban-daban. Ai tun da kaga Musulunci ya fita a Makka, ya wuce, ya shiga wani gari, wallahi ka san ya fi ƙarfin wani ya tare shi, ya fi ƙarfin wani ya tare shi. Kawai in ba da ka yi ba, ka ba da waje, amma zai wuce, zai wuce. Jama'a, mun fahimta? Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa makaru ula'ika huwa yabur. Allah ya ce makircin irin waɗannan miyagun mutane, Allah ya ce alalace yake karewa. Ai alalace yake karewa. Akwai abin da ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? An taɓa shirya kashe shi cikin dare. Banu Nadir sun taɓa shirya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin anguwansu. Ya shiga tattaunawa da shugabanninsu akan matsala ta diyya. Yahudawan nan suka ga ga annabi ya shigo anguwansu, kuma anguwansu ne zalla, bai wuce waɗanda suke tare da shi sahabbai uku ko huɗu ko biyar ba. Kawai sai suka fara mitin: mu yi amfani da wannan damar, ga Muhammadu ya shigo, daga shi sai mutum uku ko huɗu, mu murkushe al'amarin nan kawai, duk abin da za a yi a yi. Mala'ika Jibril sai zo ya gaya mishi. Annabi sai ce musu mafita. Yana zuwa ya tara sahabbansa, ya ce la'asar kar ya same ku sai a Banu Kuraiza, a je a yi atakin ɗin anguwa. Ai sura take da shi su kutum da guda, ita ce Suratul Hashir. To akwai irin makircin da ba a kulla ba? Babu. In za ka yi addini, ka tsaya ka yi addini ba munahunci. In kuma ba za ka yi ba, ka wuce ka tafi abinka. Amma kulle-kulle ba zai iya tsayar ya dakatar da Musulunci. Duk duniya in mun haɗu, duk duniya mun ce ba za mu yi Musulunci ba, Allah ya ce wallahi Musulunci sai an yi. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an.
إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Wa kala Musa, annabi Musa ya gaya wa Banu Isra'il, in takfuru, ya ce inda za ku kafirce ku Banu Isra'ila, antum wa man fil ardi jami'an, da duk mutanen duniya, a ce kowa ya ce ya fasa yin Musulunci, fa inna Allaha laganiyun anil alamin, Allah ce shi wadatacce ne. Sai an yi Musulunci, sai an yi Musulunci. Allah ya datar da mu. To sai Allah ya ce,
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin, Allah shine ya halicce ku daga turbaya, ba halittar annabi Adam alaihi salatu wassalam ba kenan. Thumma min nutfatin, Allah ya ce sai Allah ya ci gaba da halittar ku daga mani. Summa ja'alakum azwaja, sai kuma Allah ya sanya ku maza da mata. Akwai hikima a ciki ko babu? Akwai hikima. A Suratul Mu'minina, walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin.
الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام
Dhalika lamayitun.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah ya ce hakika mun halicci dan adam daga asalin tabo, ba annabi Adam ba. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar dan adam ta hanyar maniyi da muke ajiye shi a wani ma'aji amintacce, mahaifa kenan. Thumma khalaqana nutfata alaqatan. Allah ya ce sai muka halicci gudan jini da wannan maniyin. Thumma khalaqana nutfata alaqatan, sai muka halitta da wannan maniyin gudan jini, sai ya rikide ya koma jini. Fa khalaqana alaqata mudugatan. Allah ya ce wannan gudan jinin sai muka halicci tsoka da shi, sai ya rikide sai ya koma gudan tsoka. Fa khalaqana almudugata izama. Allah ce sai muka halicci kasusuwa daga wannan tsokan. Fa kasaunal izama lahama. Allah ce sai muka lulluɓe kasusuwan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar. Allah ce sai gashi mun ta da halitta ta musamman. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Allah ce to bayan mun gama halittan kuma sai ku mutu. Kaga Allah sai bai ba da wani gap tsakanin halittar da mutuwar ba, saboda dama wannan lokacin kamar kyaftawan ido ne. Innakum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ya ce in mun gama halitta kun tashi kuma sai ku mutu. To in ka gane ka gane. Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin. Allah shine ya halicce ku daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan daga digon maniyi, thumma ja'alakum azwaja, sai kuma Allah ya halicce ku maza da mata. Ka san dakikan kafiran cewa suke nature ne. Wannan lissafin ka rasa ta ina zai kama ƙwaƙwalwa. Yanzu ma sagir ga munan da mu da matanmu, amma shi nature da ya tashi sai maza da mata, kuma sai ya zama rayuwar ya yi matching, komai na tafiya daidai. Kuma fa nature ba yayi ne dama don ku ba, a kawai dai haka kawai mata aka yi su mata, kuma aka yi ku maza. Don Allah hankali zai yadda? Eh, kai daga ganin mace ka san abokiyar rayuwar namiji. Kuma nature sai ya yi ruwa, shi kuma ruwa sai aka yi gamdakatar, inda ba shi da za mu mutu. Haka ne ko? Kuma shi dama ba ya yi ruwa ba ne don mu, kawai dai nature ne a kawai sai aka haɗu da mu da ruwa. Wannan ba hauka ba ne? Arama. Ai kai daga ganin ruwa ka san an shirya shi ne. Daga ganin ruwa ka san an shirya shi ne. To amma suka ce a nature ne kawai. Ka san shi nature watan kawai haka abun ko a tabi'a ne kawai, haka kawai abun kawai duk yake faffaruwa. Na ce to ai wannan abun ko nature ne yake yi, ya kamata a ware lokacin bauta ma wannan nature, don ya yi ƙoƙari ko bai ba. Nature ya maka mata, ya maka ruwan da za ka sha. Hauka ja hauka mana. Kai yanzu daga ganin wannan rayuwa da muke yi, a ce maka ba tsara ta kai ba? A ce maka ba tsara ta kai ba? Ka sha ruwa, ƙoda ta karɓa, ta tace, ta cire duk wani dotti, ta cire duk wani poison mai amfani ya bi nan. Ka ce wannan abun wai haka kawai ya faru? Kai ka ce wannan abun haka kawai ya faru? Waye waɗannan abubuwan? Allah. Mu mun yadda Allah ne, kuma ko baka yadda ba Allah ne, kuma za ka gane Allah ne, za ka gane, za ka gane Allah ne. Eh. Kasancewa suke sama ma ba sama ba ne, wai tsaban nisan wajen ne kawai ake ganin kamar rumfa. Na ce matsiyata, kasan kasan ma inda da nisa za su ce ba ƙasa ba ne. Amma ita tunda ana takawa ko dai sai musu haka ne. To suna nan da aƙidu na kafirci daban-daban, sun buɗe fiƙoƙinsu, suna so su ga bayan musulunci. Kuma wa ya ballahu, Allah ya kifir.
Illa an yutimma nurahu, sai ya cika addininsa, walau karihal kafirun, ko kafirai ba sa so. Allah ya ce wa ma tahmilu min untha, Allah ce ba wata mata da za ta ɗauki ciki, ta ɗauki juna biyu, wala ta ba'u, ko ta haihu, illa bi ilmihi, sai da ilimin Allah. Wa ma tahmilu min unsa, ba wata mace, ba fa mace mutum ba kawai, mace tinkiya ce, mace saniya ce, aljana ce. Wa ma tahmilu min untha, Allah ce ba wata mace da za ta ɗau juna biyu, wala ta ba'u, ko kuma ta haifi abin da ke cikinta, illa bi ilmihi, sai da ilimin Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Inna Allah indahu ilmu sa'a taqdimu ma haqquhu ta'khir. Allah shi kadai ya san yaushe za a yi tashin alkiyama. Mala'ikan da zai busa ƙaho a yi tashin duniya, shi ma bai san yaushe za a ce ya hura ba, lokacin kawai za a ce ya busa. Mala'ika Jibril ya tambayi Annabi yaushe za a yi tashin alkiyama, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ya ce wadda ake tambayan bai fi wadda yake tambayan sanin yaushe za a yi tashin alkiyama ba. Kaga bai san lokacin ba, mala'ika Jibril ma bai sani ba. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-gaitha, sannan Allah shine yake da cikakken ilimi game da saukar da ruwan sama. Shi yake saukar da ruwan sama, shi ke da ilimi, ba fa hasashe ba. Wa yunazzilu al-gaisa, in za a yi ruwa, a ina da ina da ina za a yi. Sannan idan za a yi a cikin garin Bauchi, lita nawa zai zuba? Su ma akan yi focusing a faɗi adadin ruwan da za a zubar ɗin? A ne mutum. Idan kuma an zubar ɗin, lita nawa ne zai sauka a ƙasa, nawa ne za a tare a kwanuka da randuna wadda za a yi amfani da shi, za a faɗa? Allah ya sani ko bai sani ba? To shine ma'anan shine masani game da saukar ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, sannan Allah shine masani game da abin da ke cikin cikin mace. Ba wai ana magana akan namiji ko mace ba, a'a, namiji ko mace, ko a yi scanning a gane ko ba a gane ba, ai mala'ikan da Allah ya wakilta a mahaifa bayan wata 4 yakan zo ya yi rubutu da izinin Allah akan jaririn. Yakan ce Allah namiji ne ko mace, a ce mishi namiji ne ko mace, ko likita bai sani ba, ai wannan mala'ikan ya sani. To abinda ake nufi da waya allamu mafil arham, shi yaron da yake cikin wane ne shi? Ɗan siyasa ne? Malami ne? Ɗan kasuwa ne? Ɗan boko ne? A tiyace za a faɗi wannan? Za a faɗa? Shi wannan jaririn a ina zai primary school ɗinsa? A ina zai yi islamiyya? A ina zai secondary school ɗinsa? Wace ce matarsa ta farko? Duk asibiti za a faɗa? Allah ya ce to ni na sani. Ya sani ko bai sani? Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Allah ce ba wata rai da ta san me za ta aikata gobe, me zai faru gobe sai Allah. Ko akwai da zai daga mai ga mana abin da zai yi gobe? Haka ne. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Allah ce ba kuma rai da ta san a wani gari za ta mutu. A Bauchi za ka rasu, a Kano za ka rasu, a ina za ka rasu, Allah ce baka san a wani gari ba ne. Allah ya sani ko bai sani? Allah ya ce wala tadau illa bi ilmihi, kuma ba za ta haifi abin da yake cikinta ba sai da iliminsa. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, ba wani wadda za a bashi nisan kwana, Shekaru masu yawa. Wala yunqasu min umrihi, ko kuma a tauye a rage daga cikin shekarunsa. Waɗansu malamai suka ce wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, ba wadda za a bashi shekaru masu yawa, wala yunqasu min umrihi, kuma ba wadda za a bashi shekaru kaɗan, illa fi kitab, face yana rubuce a cikin littafi. Jama'a mun fahimta? Wadda yake da shekara 100 yana rubuce. Waɗansu malamai suka ce ƙarin da za a yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya alaƙantar da ƙarin shekaru da alaƙar sada zumunci. Jama'a mun fahimta? Waɗansu suka ce ƙarin shekarun albarkansu za a ƙara. Waɗansu suka ce hakika shekarun za a ƙara. Allah yakan sanya wa mutum wa'adi, idan ya sadar da zumunci to sai a sa mai 80, in ya yanke zumunci a bar shi a 60. Kaga Ustaz sai ka ware. Waɗansu malamai suka ce a'a, shekarun akwai waɗanda su akan ba su shekaru masu yawa, akwai kuma waɗanda ake ba su shekaru kaɗan. Wala yunqasu min umrihi, haka nan ba abin da za a tauye a cikin shekarun, domin duk kwana ɗaya da ka ƙara ai shekarun raguwa suke yi ko? Yanzu jiya da muka zo muka zauna muka yi karatu, yau da muka dawo shekarun mu sun ragu ko ba su ragu ba? Abinda mai birthday bai gane ba kenan. Abinda mai birthday bai gane ba kenan. Shi mai birthday ya ɗauka shekarun karuwa suke yi. Karuwa suke ko raguwa suke yi? To baka jin ma Hausawa haka suke faɗa, sai a ce wani kwanansa ya ƙare. Ai karewa suke yi yallaɓai, ba karuwa suke yi ba. Karewa suke yi. Mai birthday bai gane ba, shi ya ɗauka shekarun karuwa suke yi. A yanzu idan an ɗauke ka aiki, ba cewa ake kai aikin shekara 35 ko shekara 40 ba? To idan ka shekara 5, shekarun sun karu ne ko sun ragu? To kamar fa mutum ne shekaransa 30 yana aiki, sai ya ce a zo a yi birthday, alhamdulillah. Ba abin fargaba ba ne ya zo maka? Kamar mutum ne ya kawo buhun shinkafansa mai mudu 35 ya ajiye. Yau sai a ɗebi mudu 3 a dafa, gobe a ɗebi mudu 2 a dafa. Shinkafan nan gaba gaba take ko baya baya? Idan aka dafa mudu 10, matanka sai ta ce congratulations. Jama'a mun gane? Haka shekaru suke. Tun mutum na cikin mahaifiyarsa, Annabi ya ce ake ɗeba mai shekarunsa 60. To daga inda aka ɗebi 60 ɗin nan, to raguwa suke har kwanakin su ƙare, ba ƙaruwa suke ba, raguwa suke. Saboda ka yin birthday ƙauyanci ne, rashin wayewa ne, rashin wayewa ne. Wadda yake birthday bai fahimci yayin lissafi yake ba. Ba ƙaruwa suke ba, raguwa suke. Jama'a mun fahimta? To yadda kai aka baka shekarun da aka baka, akwai fa wadda Allah a duniyan nan kwana ɗaya ke bashi. Haka ne ko baka ba? Akwai wadda zuwansa duniya, a rubutun da aka mishi duniya kwana ɗaya zai zo ya koma. Akwai wadda a ran da ya zo a ranan zai koma. Akwai mai sati ɗaya, akwai mai wata ɗaya. Allah kai ai ka ɗan dana kaga sai a shirya tafiya kawai. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wala yunqasu min umrihi illa fi kitab, face yana cikin Lauhul Mahfuz. Inna zalika ala Allah yasir, lalle hakan kuma abu ne mai sauƙi a gun Allah. Allah ya sa mu dace. To sai mu kwana nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin, amin.